Turanci a ɗaya daga cikin masallatanmu a nan yake cewa wala ibadatu, Sheikh Uthaymin a cikin Fiqhul Ibada, wala ibadatu, abinda ake ce mai ibada, hiya tadallul lillahi azza wa jal, shine kankantar da kai zuwa ga Allah madaukakin sarki, mahabbatan, tare da soyayya, wa ta'ziman, da kuma girmamawa. Dan Allah ku duba, ka kankantar da kanka zuwa ga Allah madaukakin sarki, mahabbatan, kana mai son Allah, wa ta'ziman, kana mai girmama Allah madaukakin sarki, li fi'li awamirihi, da aikata umarninsa, abinda Allah ya ce ka yi, wajtinabi nawahihi, da kuma guje ma abinda Allah madaukakin sarki ya hani akai, alal wajhi alladhi ja'at bihi shara'ihi, akan fuskar da abin ta zo a shari'arsa, bayan da kai kake gani haka ya kamata ka bauta ma Allah ba, bayan da kai kake gani aka yi kamata ku guje wa wani abu haramun ba, ba abin da kai ka haramta ba, abin da Allah madaukakin sarki ya haramta. Alal wajhi alladhi ja'at bihi shara'ihi, ta hanyar, ta fuskar da abin ya zo a cikin shari'arsa. Wannan yana nuna mana cewa Allah shi kaɗai ya isa ya bada umarni a bi, shi kaɗai ya isa ya bada hani a guje ma wannan abun. Duk wani halitta da ake wa biyayya, to biyayyan da ake wa halitta yana zuwa ne daidai da wannan umarnin da halitta ya bada, daidai da yadda wannan umarnin ya zo ɗaya da abin da Allah madaukakin sarki ya umarni da shi. Ma'ana, duk halittan da ya ba wa wani halitta umarni a cikin sabon Allah, la ta'a li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, babu biyayya ga halitta a cikin sabon mahalicci. Allah madaukakin sarki ya sa mu gane. Allah madaukakin sarki yana cewa wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa. Kun gani ko? Kuma ba mu umarce su ba, ba umarce su ba, illa liya'budu Allah, face su bauta wa Allah madaukakin sarki, mukhlisina lahu ad-din, suna masu tsarkake addini gare shi. Ikon Allah ba akwai wanda ya sai fitar ga cikin ikon Allah ba, sai abinda Allah ya nufa yake zartaswa a doron ƙasa ba. Da wanda ya ce bai yarda da Allah ba, yana sabon Allah, idan Allah ya jefa mashi ciwon kai, bai isa ya hana kanshi wannan ciwon kan ba. Idan Allah ya jefa mashi musiba, bai isa ya hana wannan musibar faɗuwa a kansa ba. Idan Allah ya nufa zai yi accident, sai ya yi wannan accident ɗin. Idan Allah ya nufa zai samu kariyar arziki, bai isa ya hana wannan kariyar arziki ba, tare da cewa ya kasance wanda bai imani da Allah madaukakin sarki ba, tare da cewa ya kasance wanda ya imani da Allah, tare da kasancewa munafiki ne, tare da cewa mai ma Allah biyayya ne, tare da cewa fasiki ne wanda yake saba ma Allah. Dukkaninsu babu wanda ya isa ya taka ma Allah birki cikin abin da Allah ya nufa ya zartar a doron ƙasa. Duniyar tashi ce, halittun gabaki ɗaya nashi ne. Wadih?